A ciki to ba tafiya. Duk abin da za a yi in dai babu Allah abin, to wallahi tallahi mutane fa ba wawaye ba ne. Ehe, kaga dai shekara 37 ko da 8 muke karatun nan, da wani muka makalewa ko muka wata ƙungiya, to sai ka ji wani ina fita, dan ya ga ba ya samu sai ya fita. To yanzu shi Mudi Salga, Mudi Salga shine dan fita. Wai wani yana cewa ina ga Mudin wai ai Kalarawi ya matsa ma, na matsa mar, na matsa mar. Macutan banza na ba ko malam Salga ne abin da ba daidai ba, Allah ya kasa wallahi sai ga mar. Ni ina tsoron wani ne, Allah ne yake in kafo in yi bayani akan kowane mutum kowaye, kuma ka ja daren ka mutu da safe, matsiyacin banza, gajejjeru. To a shiga da ƙarya ma, a shiga da ƙarya. Mutane kullum sai a baza cikin halaka. Bayan muna kallon addinin nan Yahudu da Nasara suke wai shi ko to yawon Islami, wai mudi ne, wai shi kuma shugaban musulunci na Afirka, shi kuma Nasiru shi ne shugaban addini na Afirka. Nasiru addini yake? In Nasiru addini ke, fafaroma ma addini yake. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Idi guda nawa ne wanda Allah ya faɗa mana, wanda manzo Allah ya zo ya gaya mana? Idul Fitri wa Idul Adha. Eh, wani idi ne kuma? To kuma an zo an ce mauludi shi ma na Abdul Qadir idi ne, za a yi ado, za a tafi wani kabari, za a yi tuwo, za a yi wani menene. To yin wannan mauludi, ka ce annabi ya rage wani abu daga idi guda biyu, kai ka ƙara. Saboda haka duk wanda ya ƙara wani abu bayan annabi ya ce babu ƙari, al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islamu dina. To sannan sai ka ɗauko wani abu daban ka ce wai ga wani ranar haihuwa ne da aka haife shi, sannan an ga ƙasa ta yi dim. Yau ma garin bai dim ba, uban wa aka haifa? Sannan garin da wannan macuta banda neman duniya ba abin da suke, su tara kuɗi, su ci mata, su yi ƙarya, su yi karta, su yi dara, su yi rawa, a kaɗa bandiri, a juya, a taka kabari, a yi wa kabari sujada, a yi wa kabari ɗaki, a yi wa kabari a zuba man rairayi. Duk wannan manzon Allah ya hana, in ji annabi. Saboda haka ba addini ba ne, wanda ko ce addini ne kafiri ne. Fasalu ahli zikri in kuntum la ta'lamun. Ya nuna ma alqur'ani ina idin Idil Fitr wa Idil Adha. Amma ga wani idin nan wai mauludi, za a yi tuwo, za a yi menene, za a kawo kuɗi, za a yi wasiƙu, ku yan alfindiki ku shadda da jan hula, ko kuma yan bakin kasuwa ku ɗinka ɓarauniya shadda, kayan yadda ma akwai ɓarauniya, ko kuma yan Gwammaja ku yi fararen kaya da zanna bukar irin takardawa. To haka za ta tafiya kam ubanka da ya mutu kai riga man sabuwa ka ziyarce shi. Ubanka ya fi Abdulkadir.
Ba shakka.
Domin idan baka bi ubanka ba, baka ba Allah ba. Duk mutumin duniya da kai ka bi shi, kai mu bi malamai, kai mu bi malamai, mu tambaye malamai kawai. Haka mai la'allari ce wa yas'alul ulama'a, ko ba ka yi shi ba, ku tambayi malamai. In wani lamarin addini ya rikice, ka tambayi malami. Amma fa sai ce to wa ya kata ba. Yawwa yaro, in za ka yi koyi, kai koyi bil mutabbi'ina, daga masu bin. Yawa yaro, sunnatu Muhammad Rasulullah. To wanne ne wa bin sunna annabi? Wanda zai kafa gemu ya zuba alkyabba da katuwar riga ina gumi, shine sunnata annabi? Ko wanda zai tsaye da gemu? A'a, malamin da baya cin haram, baya zuwa gidan maciya haram, baya kaba'ira, ba ruwansa da sarakuna, ba ruwansa da tajirai masu hada haram da halal, su ne na sunna.
Allahu akbar.
Su ne malaman sunna. To sai ka je kuma ka neme su, to da su za ka yi koyi. In ka gan su kai koyi da su, masu bin sunna annabi har abada tafiyarsu haunan tafiya suke, in ji Allah, haka cikin ladabi. Ba za ka suna wani ɗaga kai ba, suna wani kumburi, ana durƙusawa, ana gaishe su, ana cire takalmi. Wannan malamai ne? Ina malam yanzu ne ya tafi gidan sarki? Ba malami ba ne, sunansa wawan gari a hamaku. Ka je ka duba Tambihul Gafilina a babun muhalatu sultani. Ga gurin nan ba ni na faɗa ba, kuma tila kuma in faɗa tunda na gani a rubuce.
Bai za ki ga lamarin da yake tafiya ba. Ka duba gari irin wannan malam, sai ka rantse da Allah ba malamai wai sai da azumi. Kuma kowane babban malami ba zai karatu a gidansa ba. Wannan ina gidan sarki, wancan shi malam baba mai andi yana ƙofa gidan wakilin sarkin kasuwa, wakilin kasuwa.
Ai an fitar da shi daga
An ba da shi mana. Kuma duk ya abin nan ya guri daga wannan guri, ina wajen Alhaji wani shi zai makarantar azumi, su wane ne suna can hanga, wane ne ane wasa na hanga, wane ne o hane ku je ku yi ta yi dai ba ku da lada. Mu ne masu ladan. Allah, mu ne masu ladan. To wa nake wa? Ba wanda ya sai ɗauke ni duk Kano makaratu wallahi. In ka dai kana da arziki, kana da kuɗi. A'a, yanzu wanda suke so ta sa kuɗi ne da shi. Ba mu zauna a ƙofar gidansa ba, nawa yake ban har na tashi.
Allah
Yi mana. Ni da ruwana, ni karatu na nake kawan gaba da abin da Allah da Annabi ya faɗa. In mutum yana jin haushi na izagan, in na ji kuma rama, kowa ya ubanka a Kano.
Ba shakka.
Billahi lazi, komai karatun ka wallahi na rama. Ko sharifi ne izaga wallahi na zagi ubansa.
Ba shakka. Ba shakka wallahi.
Billahi lazi, sai ba karatu na faɗa ba sai ka zagan ni kuma in je rama, ai ko na aka yi gajeren banza mala.
Allahu akbar.
Duk masu karatun gajeru ne.
Ba shakka.
Billahi lazi, duk wanda ka yace shugaban addinin nan gaje ka duba sai ka shi gajere ne.
Kai ne madauki.
Allah shugaban waye ne? Fityanul Islami Mudi Salga gajere ne.
Allah kiyaye ka.
Haka ne fa.
Ismail Idris gajere ne.
Haka ne fa.
Dan izala Ya shi ne wannan shi ne gajeren gajeru ai.
Na kudu bakin kudu dinki.
Wannan zai A wani ai dan da riƙe kenan.
Allah kare ka.
Haka ne fa.
A dan da riƙe kenan. A wanda suke son ba su so a karatu, dukkan malaman da suke ƙasar nan kaga sun haɗa baki da wazirin Kano, sun yi wani menene da wani wane ne, suna haɗuwa a gidan wane ne. To ba wai suna haɗuwa ba ne su ba gwamnati shawara a rage karuwai. Kasan da karuwa dai a garin nan akalla za a samu 100.
Yama.
A to dan daudu za a samu 20. A to madalla, sai duk barnan nan da ake a bayan ƙasar nan, wai mutanen nan su ba abin da idame su, wai a dinga karatu, a dinga karatu. O kullum ana karatu. To ya ga za ka mutu da bakin ciki ana yi. Eh, ai Allah ne yake a yi.
Ba shakka.
Ba mu ba sarki ne ba gwamnati ce a yi karatu ba. Allah ne yake fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin.
Inna zikra Ba shakka.
Allah ne yake ai gargaɗi, gargaɗi ina amfanin mu'minai. Domin idan babu gargaɗin ƙasa ta mutu kenan. Allah zai halakar da wata ƙasa ba sa wa'azi. Allah ce zai halaka su Jibrilu. Ba a wa'azi a garin. Sai mala'ika yake to ai cikin sa ko wani mutumin kirki Allah. Yace na sani ta fashi a halaka.
Allahu akbar.
Dan me bai fita ba ana banna? Ai da man kaga ana banna a ƙasa sai ka gudu. Firbi dinika aka ce wurin da addinin ka sai ka zauna ka da aikin su ne.
Allahu akbar.
Aka je a kife ta. To sai mu mu zauna kullum ko in mutum ya zo ma cewa bai iya ba. To kai da ka iya fito ma. Ai wanda ya iya karatu idan ya fito ai ba za a saurari wanda bai iya ba.
Ba shakka.
To ko kun ce ba ku iya ba. Wani yau zo ba su iya karatu ba, ba su yi nahu ba, ba su yi tajawidi ba, ba su yi menene ba. To karatun tajawidin shi annabin tajawidi an dai Qur'ani ka gama tajawidi, ka gama nahu, ka gama komai. Har nahun naku yanzu nan ko ka ja Fatiha sai malamin ne ya kama ka. Shi Nasirin kansa ya ja Fatihar ba ga su muna jin fasararsa a abin nan ba.
Ba shakka.
Isma'ila wannan.
Ba shakka.
Sai wani karatu ke wai kaji ko haka ne ko kaji abin da haka ne haka ne ko wani karatu Malam Usman ɗin nan wallahi fi shi iya fasara. Wallahi ya fi Isma'ila halifa Malam Tijani iya fasara. Gashi a tsaye ba dan ina nawa ba.
Ba shakka.
Kaji fasara wani kama kame na sani shi fasara ya sani. Musamman da zai izo 10 ya taso ana mata sa a gefen kuɗi mai zauro na cizon mutane.
Allahu akbar.
Kwa gama dai shegantakar ku da kwamitin ɗinku kwa kare Allah ya faɗo da katanga a kanku. Billahi lazi dama mun ce in Allah ya da kafin in mun mutu ma Allah sai ya rama mana abin da kuka yi mana. Nasiru ya zo ya bankara malamai Sai idan an yi fasarar Qur'ani sai ya ɗauko maka bayani na cikin wata tatsuniya dare 1001, kaga malami ina gumi, shi bai san wannan tatsuniya ta dare 1001 ba. Da kai ba ya ba haka ba ne, saboda haka baka ci ba, ba za ka yi karatu ba sai baɗi. Sai ka ce gwamnati, bayan ko babu gwamnatin duniya da ta kafa wannan cewar a jarraba mutane, wallahi babu, babu. Sannan za gama shekantaka su ka baka ɗaɗɗaura malamai. Waɗannan malamai suna suru, su ne suka yi 'yan sanda nasu na kansu, aka dinga yawo duk inda aka mai karatun Qur'ani sai a je a kama shi a kulle shi ya kwana a basket. To akan me? Sai karuwa ta wuce tana dariya, ga malami a daure amma ga karuwa na cabawa. A to malam mu ko banda ta bayyana me za mu zuba? Dole mu almajirai mu ɗauki ta bayyana kafa tara tara. Duk wani wanda ya hana Qur'ani a garin nan Allah ya karya shi.
Amin.
Mu addu'an mu kenan wallahi, yara nake ɗiba kamar guda 100, wallahi karya kuke sai mun ga bayan ku. Ko mai karatunka ko alhuda huda ne ubanka.
Allah
Munafikan banza mu tsiyata ga jejjeru.
Keka.
Shege mai ruwan kujiku.
Keka. Ayatullahi.
Jalla.
Wa
Ya mala. Eh to ya jama'an Allah ya da ranar Laraba za mu so karatu. Eh na azumi ba, amma ina dakata. Eh za mu je mu soma, zan soma kamar ƙarfe 9, muna tashi ƙarfe 11.
Allah
Saboda wani daga nesa ike, kuma gari ne na damuna. Lokacin hadari, mu dai ba za mu bari ba in Allah da a dinga dan tattabawa. Eh duk abin kuma da waɗannan malamai suka yi mana ba mu mutu ba, mun ga Allah ya rama mana. Wa. Eh Nasiru ya takura malamai, shi ma lawa ya takura shi. Akan magana PRP ya ce sai ka je kai wanka ka cire wannan alkyabbar, ya tabko naɗi. Sai ka ce yau aka naɗa sarkin Daura. Billahi lazi. Ishe to sai ka je kwance wannan naɗin ka cire wannan alkyabba kai wanka ka dafa alqur'ani. Billahi lazi la ilaha illa hu, arjimin nan baka san wani abu ba.
Subhanallah.
To ga ya talabijin an nuna muku.
Ba shakka.
Ya dinga yi mata tambaya, ya dinga yi mata tambaya, ya hatta fitar annabi zai yaki raka'a nawa yake, me yake yi? Ishe ai ban sani ba.
Ba
Hawa Nasiru, kai da aka ko da yan talabijin suke ta kai ne shugaban addinin Afirka gaba ɗaya, ai ko ƙarya ne ai dama, ba zuga ba ce, a zuga goyewa ta hau ƙaya, ba ƙarya ba ne. Yau ko shugaban ƙasa aka yi maka shugaban ƙasa Shagari, saura shi ai ba wuce shekara bai sauka, saura ma wata 6.
A wata shekara ɗaya.
To sama ce to Nasiru ka zo ka ƙarasa, wallahi sai na zage ka, sai dai ka sa abin da ke ni, dan na san abin da kake, na san kuma manufarka, na san inda ka fuskanta, Qur'ani kuma fi ƙarfinka.
Allah akbar.
Mu ko ba yadda za a yi da mu, yan gari ne, yan Najeriya, muna da yancin addini. Because I want to go to see my parent and my own relation. Amin Modibo.
Allah.
Jalla. A to muka bagara tu ba ma dan zungurin nan, ai abin sai ya dagule.
Ba shakka.
Abin gashi nan sun mamaye wa kaje wai Mudi Salga. Wani ne shugaban jam'iyyar addinin Afirka, wata fitiyanu. Sai zo yanzu nan ga samarin, a samarin nan yanzu wani bai da kati. Wallahi alamu dai ko da yake yancin suna rabowa, amma cikin mu nan dai babu mai wani katin addinin musulunci, ni dai ban da shi.
Ni ma haka.
Wanda za a ce gashi ka shiga an baka kati, to fitiyanu ka zo ka tambayi dan fitiyanu, ko da yake Tijjani nawa ina daga cikin fitiyanu, to ko kanin babana ina ciki, ina ruwana? Ni ina saurarawa kowa ne, ina ruwana da kanin babana ne, ba almajiri na ba ne.
Allah na ba shakka.
A to dai ya shiga ciki, shiga izala mama, da ba jindillahi yake ba, ya fita ya koma wannan fitiyanu.
Allah ba shakka. Biyanu ba.
Yanzu fitiyanu sai karatu irin wannan duka maka ne, ba dama mu ce karatu irin wannan bai lahi, sai an kayyade ma ce ga abin da zaka faɗa. Eh kuma idan ka faɗa minti 10 sai ka zauna, wani shehin kuma ya zo ya kama. Sai ka mala'iku. Ba ruwa mu da wani shehi kama, duk yawan da ya zo na sai na dokar. Billahi la ilaha illa huwa.
Ba shakka.
Shehin da zai zo nan bashi ya zo ya zauna nan guri na sai na Madabo, babban malami na Madabo, Madabawa. Yo wannan kuwa, amma kawai ganka ka zo na alamun zo sa albarka, sai tabka ma darbejiya. Sa albarka wa ka lalata mana guri. Yo karatun da ba za a bari ka yi abin da abin nan ba, sai ta ma labarin wani Shehu ne, wani kabarin wani zaki yana tsuguni. A'a maciji ne a gun.
Ina ruwanmu da shi dan kabari ina abin nan. Sai ka je ka nemi albarkarsa.
Ina.
Babu gyara, babu dalili. Tajiran nan marasa hankali sun zaɓi kuɗin kwastan, kuɗin menene, kuɗin sumogal. Sumogal take kome sumogal, sai a ɗebi kuɗi wajen jaka 20, wani ya ba da 15, waya tafi Bagadada a je a roƙa mana.
Sun mogul ba.
To wajen wa za ka roƙa? Ka je a roƙa mana ga Abdulkadir. Abdulkadir baya komai, bawa ne na Allah, sai abin da Allah ya mar kawai. Saboda haka baya biyan buƙata. Mai biyan buƙata in kana neman ta huwallahu. Wannan ko a Daula Hotel ka roƙi Ubangiji zai amsa maka, ba sai an je Bagadada.
Allahu Akbar.
To Bagadada kai, I'm sorry, mai broda. Yanzu malam, ban da rashin hankali jahilan masu kuɗin nan, garin nan Kano ta fi Bagadada, ta fi tsari, ta fi tausayi.
Ba shakka.
Kowa ya kai yanzu ka je Bagadada sai dai ka kwana hotel ka dinga biya, wallahi komai mukaminka. Amma yanzu garin nan za ga mutum ya zo da almajiri biyar da matarsa, sai a bashi gida kuma a dinga kai mata tuwo. Wani ma baka taba ganin sa ba ma, sai ya zo ya sauka ya dinga kwana a sauranka. Gari ya waye ki share sauran, kai ka zo ka share ko ba za ka koran ba. To banda Kano ina za a ga haka? Ba dai yanzu waɗannan malaman sun fito ba masu wayo, sun gaggaba addini iri-iri daban-daban, kowa ya shiga nasa addini. Wa shugabanka? Ka da manyan fitiyanu ka ce wa shugabanka, wa kake bi? Allah ba zai ce annabi ba, sha zai mudi mudi. Ai kana jin wani ina wa'azi a cikin radio yana cewa da kuke cewa wai rahatul hujjaju, ai bai kamata ma a ce hutun alhazai ba, ya kamata a ce dai a taimakon alhazai.
Ba shakka.
Ya Alhaji zai huta? Ba Nasiru ne kawai wannan bai rahatul hujjaj, wata ƙungiya ce ta hutun alhazai. Ya Alhaji zai huta bayan Allah kuwa ce illa bi shaqqil lanfus, tilas sai da wahalar rai, sai ka ɗauka ka kwana gurin da bai kamata ba.
Allah. Allah.
Ehe, haka Alhaji daman da ka fita daga gidanka ka zubda wani girman kai, inda za ka kwana bai kamata ba, nan gurin za ka kwana, ka ɗauka ka yi rashin lafiya, gashi nan iri-iri, ka cire rawani, ka cire kayan alaƙalai, ka ɗaura zani, ka zama matar gona, ka ɗaura zani, ka yafa zani, ita kuma matar ta sa riga ta sa wando. Kai, Allah da juye yake. Eh, kowa mutum sai ka shiga sa ba hula. Dan sarki ne ko game da shi, kai ka ce sarki, Allah bai ma a haɗa ka da wata musiba ba.
Ba shakka.
Ai ka gaisa ka ce a Ado Bayero ina kwana, Alhaji shi ma za ka yi Alhaji, kai Alhaji ina kwana.
Karamakallah.
In alƙali ka gama da shi Alhaji, in malami ne a cikin maka baya ya ce alga mata wala daga Alhaji, Alhaji, hajiya, Alhaji, hajiya, kamar dai lahira ne. Haka dai za mu tafi, Allah yana nuna mana wani ba zai wa wani komai ba. Haka idan mun je lahira, waɗannan malaman, waɗannan ma me za su yi maka? Kai yanzu ka je gun Nasiru ranar kiyama, ko ka je gun malaman nan? To in ka je gun Annabi Nuhu ma koro ka zai. In gaya ma gaskiya, Annabi Nuhu ma ce ake nafsi nafsi la asalika. Kuma gurin Annabi Ibrahim, an je gurin Annabi Ibrahim ya ce ni ma ta kaina nake. Wannan rana ce fa, hadarin ranar nan ina da yawa. Ya manta Isma'ila wa Ishaqa. Ishe ku tafi gurin Annabi Musa, kallamahu Allah takalima, shi kuma ya koro mu. Ishe ku tafi gurin Isa ruhullah. In an zo gurin Annabi Isa ya ce ni ma ta kaina nake, ku tafi gurin Annabi Muhammadu.
Allah.
To ka ce kai ba ka san Annabi Muhammad, Annabi Muhammad an bashi Qur'ani, ka je ka zuzzuga, ka ce kana yi, an ɗaura malamai, an ci musu mutunci sababinka, dan kana da wani mukami, mukamin ka mukamin banza, mukamin ƴan iska, mukamin ƴan kura sabon gari. Ke biyan mu ba, ba wani ne yake ba mu albashi ba, albashin mu ɗauri. Eh, ga an baka albashi ɗaure shi ne albashi tsakaninka da manyan gari. Ko kujerar maka sa baka, billahi lazi. To ku zo in karanta muku abin da Ubangiji ya haramta a gare ku. Allah bai haramta mana mu sha lemo ba, Allah bai haramta mana mu sha Coca-Cola ba, Allah bai haramta mana mu sha Mirinda ba, Allah bai haramta mana mu sha Danta ba. Eh, kana zurre ba za ka sha ba. An goga ya gasa abin da ka sha, ko an ce halal ne ko haram ne, ko zurrin ma halal ne, amma kai ba ka sha ba ai. Eh, dan yanzu nan ka ga kai shi likita ana matsa cikin ka.
Hakika.
To ku zo dai in karanta muku abin da Allah ya haramta. Za ku ji abin da Allah ya haramta kawai. Menene?
ألا تشركوا به شيئا.
Wala haula wala quwwata illa billah. Allah ya kar ku tarayya da ni da komai.
Ko menene abin da na halitta, mala'ika ne, annabi ne, waliyi ne, kar ku yi tarayya da shi, da ni da shi. Ku ce ni zan muku gafara, shehi zai muku gafara, kamar yadda 'yan kabar suke faɗa. Kar ku shiga shirka ga Allah, kamar yadda suke cewa Abdulkadiri ranar alkiyama zai zuba sa aljihu. A lahira ma za ta yi da riga ne, malam gajere? A'a, ana gaba ta malam, ai ba riga, ba alkyabba, ba rawani, tsirara ka zo, tsirara za ka tashi. Duk wannan alkyabba ta gara kwaɗo sai ya cinye. Tsirara kuma ba gafaka ba karatun ma. Billahi lazi haka koma gwangwaninka, jahilin banza, ba kaciya, ba takalmi, ko ba tankuratan garala. Shirkar da kuka yi wa Allah, a Abdulkadir zai sa ku aljihu in kun shiga Kadiriya, wato bashin duk da ake bin ku Abdulkadir zai biya. Dabdi ubanza ne kai, mutumin banza makareci. Don kun ga baya nan da ina da hatsi ne ma. Billahi lazi wai shi zai biya, shi za ku je cin bashin? Ko ubanka ya biya maka bashi a lahira, wanda idan ana banka sisi ɗaya tallaka wajen 700 za a ɗiba a biya. To sallolin za a biya. Lahira ce ba la malun wala banu. Allah ya ce babu dukiya, babu aya, illa man Allah bi qalbi salim. Wannan bai ishe ku kawai mu ba Allah, mu ji tsoron Allah ba? Wala tushriku bihi shay'a. Kar ka tarayya da duk abin da Allah ya halitta. Annabi ne, mala'ika ne, ka ce zai ma gafara, kamar yadda waɗansu suka riƙa suka ce Isa zai musu gafara, shine Yesu. Kaga Kirista kenan. Kamar yadda yan kabar suka riƙa cewa shehi shi zai kai su aljanna, kaga shirka ce ga Allah.
Allahu akbar.
Ashe babu mai gafara, babu mai kai kowa aljanna illa rahmatullah. To saboda haka Allah ya ce ku zo in karanta muku abin da Allah ya haramta, kada ku yi tarayya da Allah da komai. Kowa ya kai tarayya da shi da Allah. In malami ne ka ji na Allah ne, ka dinga san sa. Eh, kowane iri ne, inda duk ka ji na Allah ba sai ka gashi ba, ka kaunace shi. Haka abin da aka faɗa. Amma kar ka shi zai mun wani abu a lahira. A'a, in ko kai haka to kai tarayya da Allah, baka san hadarin lahira ba. Wala tushriku bi shay'an, kar ku tarayya da ni da komai.
Allahu akbar.
Ha, kaji abin da Allah
وبالوالدين إحسانا.
ya kyautata wa uwa da uba. In gari ya waye ka zo ka gaida babanka, babarka da asuba. Ah, dabara na lafiya, lafiya lau, lafiya lau, madalla. Zan fita kasuwa ne. Eh, shinkafa ta kare? Eh, saura kwano biyu. Dawa fa? Dawa ta yi gani ta kare. To ba faɗa mun baba, Allah ya dinga faɗa kan ta kare. Eh, to babu laifi ai, bari a je za a kawo. Sai fito kai dan mahorwa, wani bara ne, wani ƙato, ko aure bai ba. Dan mahorwa, sai ka ji duk gurin ana kai dan mahorwa, Alhaji na kira ko kuwa Alhaji na kira. Daga ya taho dub dub. Je ka ka samu a kurkura a buɗe sito, a ɗebo dawa, dawa buhu ɗaya, gero ɗaya, shinkafa buhu ɗaya, ka kai nan gidanmu wajen baba. To madalla. Eh, sannan ka koma, to ga nan za ka baba, to ga kuɗin ce bana, dama ₦100 ne, duk sati kake bashi, ga kuɗin ce bane. Akwai waɗansu abokansa saboda arzikin ka ba sa rabuwa da shi. Eh, ka ɗan miƙa musu naira biyar biyar. Haba malam, ya za ka shiga wuta? Wallahi ba za ka shiga ba. Kana shiga za uwar taka ko sabo kake, ba za ka shiga wuta ba. Billahi lazi. Yo ka zo ka ɗora wannan na kududdufin gindi kawai na cin matan mutane, ina musu ciki babu gaira ba dalili, makota ana kamar shi. Ka taho wai ka tafi Bagada da Bagada ta tsere da kai, ubanka ne a Bagada da shege mai ƙeyar na lako. Ga iyayenku, wa bil walidaini ihsana. Allah ya ce ku kyautatawa uwa da uba. Kullil bari ya Muhammad, faɗi da mai bin uwa da uba duk abin da zai je ya yi, lam yadkhulun nara. Allah ne ga annabi Muhammad, faɗi ga mai saban uwa da uba duk ibada zai yi ya je ya yi, lam yadkhulul jannata, ba zai shiga aljanna ba. Eh, amma kana kyautatawa iyayenka, alhamdulillah. Eh, amma radda kana sabawa iyayenka suna fushi da kai, ga ubanka ina kiran sallah, ka ki kai shi haji, ka ɗauki wani maroƙi ka kai shi, Allah wadaranka.
Allahu akbar.
Ga uwarka tana sayar da soye, ka ki kai ta Maka, ka ɗauki wata mai guda, wai ta iya guda.
Allahu akbar.
Kafira, ka kai ta Maka, mutumin banza ne kai. Maroƙi ka kai shi Maka, ga ubanka ko kanin ubanka, ko ka samu wani malami na Allah. Kaga yanzu ba san na Allah. Eh, ko zakka za a fitar, Kamar kai ɗin nan ba za su baka ba.
Na ba.
In ma ka je ₦2 za su baka. Yanzu na suka sai ɗebi ₦100 a bashi wani shi da almajiransa. To ba ta yi ba. Tun da yake in ka ba mai kuɗi zakka ba ta yi ba. Duk malaman nan in ba gidan Alasan ɗan tata ba, ba wanda ya fi su kuɗi. Billahi lazi. Kai da ganin Nasiru ya ga ya bunƙasa. Dubi kantuna man da ya ci kududdufi ba da izinin gwamnati ba. Kai yanzu ba dan gwamnati rimi mai adalci ba ce ba sai sa kama shi ba.
Ba shakka.
Billahi lazi ya ce kududdufi ya kantuna bayan ko ba san gwamnatin.
Ba shakka.
Ya yi hotel ga yana ana tarawa ana shan giya. Idan ina tsoron Nasir kamar ina tsoron ɗan ana ce.
Allahu Akbar.
Kai wannan akwai su.
وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق.
Kar ku kashe ƴaƴanku mata don jin tsoron gara. Kar ku kashe ƴaƴanku mata don jin kasan ya mace wahala. In Allah da Allah ya baka ƴa mace, da Allah gara Allah ya baka ƴaƴa maza guda tara. Duk wanda ya girma sai ka miƙa kafiri lauje. Amma mace fa har ka mutu ka dinga wahala kenan.
Allahu Akbar.
Shi za ku ya suke kashe su. Ai Allah ne hana wahala. Kaga dai farko in za a yi mata aure, to uban da uwar take ta wahala tukuna. Kai uban kai za ka yi gado.
Ba shakka.
Kai za ka katifa nan mai tsada. Kai za ka yi matasai. A duk ga har haɗa wannan a je a kai mata. Shi ko ga mijin taɓi ne nasa kawai. In ya mata ciki sai an gara buhun dawa 5, buhun shinkafa, su daddawa, su kubewa, wanda ko uwarka baka taɓa mata haka ba. Babu gaira babu dalili. In kishi aka yi mata Allah to sai sha wahala.
Sai ta gaya ma sai an yi wata wahala. Ba shakka.
Eh, ai kaga da abin aga abin ya kai la haula za masallaci ake.
An wanke dai an haba malam.
Wannan ba eh da ya zaɓe ya kawai yan wazifa dan goro.
Allah. Babu gaira baki ko miji na ga kawai wahala kenan.
Imama a miƙa ma dan goro sile 10 ko sile 5 sai a maza a sha ba maroƙan ma ba sani ba.
A yau maroƙa a cika gidanka wai an siyo goro irin huhunan nan na takarda
Ko kuma kamar da mana. Eh, to ma ba ma na zuwa masallaci. Kai wa dan kamar suna. Ko sai an ga wani. Ka dalla gabara abubuwa ne kuka bar Allah. Dole sai kun yauya dan ka ne ba kai fa. To zai ya za ce? Wace ce addu'ar suna? A'a, rana ta 7 ba shine ranar da za a mace sunan ba, sai ka ɗauko shi kai mai huɗu ba. Kai uban ina nuna ma ne karɓi da wannan al'ada. Kai uban ka ɗauko shi sai kai mai huɗu ba.
Allah.
Kaga ba ruwanka da wani malamin anguwar ku ya je ya zauna ba saye ba sayarwa, jira yake wani tajiri almajirin sa ya mutu ya raba shi da malamalin, ya raba shi da wando mai kyau, ya ta karɓar kuɗi yana zuba aljihu, ran sadaka 3 ya ƙwace kuɗin marayu, ran sadaka 7 ya ƙwace kuɗin marayu, ran 40 ya ce a yi shekara ba a yi ba saye ba sayarwa. Ga su nan barayin Allah. Allah rama sai haƙuri.
Allahu Akbar.
Eh wallahi karatun ne yau ni ma haka dai dole nake bugawa.
Allahu Akbar.
A to duk ba sana'a mu bace.
Ba shakka.
Eh kuma sai an ɗauko yaron har ga ta za a masa huɗu ba to ma da kaga sai ka ba in ya gama huɗu ba ka ba shi ₦5.
Ba shakka. Ba shakka.
To wani ma ko ne to kai ma huɗu ba mana in baka iya huɗu ba barin gaya ma.
Haka ne fa.
Kai wa ɗanka kurin rana na 7 kai ma huɗu ba nan kira nan da kunnensa na dama kai kiran sallah, nan kunnensa na hagun kai iqama, ka ce to na ambace ka Muhammadu, shi kenan kai tafiya ka mai da shi.
Allahu Akbar.
Inda rago a yanka, in babu kuɗin ragon in ya girma ya ka gaya mar ban ma falayya ba, ai ban yanka ma rago ba saboda ban da ko a ni lokacin da uwarka ta haife ka, ka saya ka yanka, ba tila ba ne. To dai yanzu muka kama hanyar gaskiya shikenan, amma mun bar Allah ai. Allah ko shi to gashi nan ko wallahi sai na dora muku wahala. Shi zan sunan ka dan suna za a dan ka aka yi maka haihuwa aƙalla sai ka bar da ₦200.
Ba shakka ne ƙaramin ƙarfi kenan.
Mai ƙaramin ƙarfi 200. Ka dinga sayan itace kenan, sai an mata wanka, an yi wa me, an riga an saba da wankan, ba ta zaman ta haka. Sai an yi ƙauri, ba ka dafa mata buzu.
Allahu Akbar.
An ba za ta ci mata bari man. To ba ka da kuɗi, a yau da wani buzu da aka yi maka layya, sai ka dange ka danna shi a tukunya, a zuba wa kafiri ruwa, da lahi sai ya daga a ɗan yanyanka da ɗan roma roma na zuba mata jiki, ka ta danna mata a baki, ce shi ya fi ƙarfi.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Yalla!
Irgi.
Allahu Akbar.
To saboda mun riga mun saba al'ada. To tun da aka ɗauki ko al'ada, wallahi sai an sha wuya duniya da lahira.
Allahu Akbar.
Eh, to wani menene auren nan da za a yi? Fala nikaha illa bi waliyin wa sadaqin wa shahidaini adlaini, fa in lam yushhida fala yumna biha hatta shuhida. Ka gani, babu aure sai da wali. Imamu a miƙa ma ɗan goro sile 10 ko sile 5, sai a maza sha ba maroƙan ma ba sani ba ko kuma kamar da mana nan. Eh, to ma me ma na zuwa masallaci kai wa ɗan kaman suna ko ba sai an gawa wani ka dalle gabara abubuwa ne kuka bar Allah, dole sai kun yauya ɗanka ne ba kai fa. To zai ya za shi wace ce addu'ar suna? A'a, rana ta bakwai ba shine ranar da za a mutu sunansa ba, sai ka ɗauko shi kai mai huɗu ba. Kai uban, ina nuna ma ne karɓi da wannan al'ada. Kai uban ka ɗauko shi sai kai mai huɗu ba. Kaga ba ruwanka da wani malamin anguwar ku ya je ya zauna ba saye ba sayarwa, jira yake wani tajiri almajirinsa ya mutu ya raba shi da malamalin, ya raba shi da wando mai kyau, ya ta karɓar kuɗi yana zuba aljihu. Ran sadaka uku ya ƙwace kuɗin marayu, ran sadaka bakwai ya ƙwace kuɗin marayu, ran 40 ya ce a yi shekara ma ai ba saye ba sayarwa. Ga su nan barayin Allah. Allah rama sai haƙuri.
Allah.
Eh, wallahi karatun ne yau ni ma haka dai dole nake bugawa.
Allahu Akbar.
A to duk ba sana'a mu bace.
Ba shakka.
Eh, kuma sai an ɗauko yaron